Ke haƙuri dan Allah, ba lura da ke ba.
Allah sarki, karki damu, ra'ayinmu ne ya zo ɗaya.
Gaskiya ne yar uwa, ina matuƙar son ƙamshi.
Karki damu, ra'ayinmu ne ya zo guda. Yaya sunanki?
Sunana Aziza Tajuddin, kuma ina karatu a Umaru Musa University. Kuma ni haifaffiyar Kano ce.
Allah sarki, ni kuma suna na Siyama. Idan ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla ƙawance da ni da ke.
Kash. Sai dai gashi bai wuce kwana 3 ba ko 4 zan koma gida.
Ok, to babu matsala, za mu ringa communicating, muna waya da ke har ki dawo. Ki dawo.
To shikenan, ba ni namba.
081 64 50 26 76.
Na gode ƙwarai da kulawa da kika bani.
Kai baba, ya kaga gari?
Gari kai Alaji, kaga titina wadaci.
Wallahi.
Ga menene ake ce musu wannan
Wallahi security light.
Eh, menene mai amfani da rana ɗin nan?
Solar system ba?
Solar system.
Kai baba, yau ta yarinya ba.
A baki sai wannan Ban dile irin wannan sun yi kanana.
Kallata ba. Kallata ba. Ka ganta? Kai, tsayawa zani baba.
Amma fa Alaji, to aka ji da Allah.
Eh.
Na ga yarinyar nan kar aje a tadda ta yi, ka san fa wancan aikin kai kai shi.
Eh, gaskiya ne.
Nake so ka gane, saboda wallahi in dai normal dole ka bar mana aiki.
In mata sanu ko?
Sannu.
A in ba damuwa ki dan shigo mu rage maki hanya mana. Yawwa, shigo shigo. Kai baba, mun fito da kafar dama fa.
Habba Alhaji, ana ma faɗi.
Ai tafiyar nan ta yi kyau.
Wannan irin uses Alhaji and the material.
Eh, dama kai aka faɗa haka tun da kaman wayo ba.
Kai ka buga wancan aikin Alhaji.
Ai mun fito da kafar dama gaskiya.
Na?
Mun fito da kafar dama. Ko in ce kai ne ka fito da kafar dama ai.
Wallahi ciki na ki dan katsawa ne.
Ye?
Eh, abinda kuma ga ma akwai wani serious issue wanda na an so wurin mai gida, kuma wallahi ka san mai gidanmu da zafi.
A haba. To ya za a yanzu kenan?
Wallahi tallahi. Abin da ya kamata ku ajin nan.
A nan?
Ku ajin nan, kai aikin nan kawai.
Yanzu in tsaya kenan?
Eh wallahi kawai. Eh, fakin nan kawai.
A hanya fa za mu sauke.
To a hanya a cikin gari nake Alaji. Kai ni ku ajin nan kawai, ka buga aikin nan.
To bebin nan ba.
Haba. Baby, kai aikin nan Alaji. Ka san ban da matsala ai. Bye bye. Yawa.
Wuce, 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 mu je, mu je. Na ce wuce, wuce. Ki tafi nan gidan, ba dai gidan ku ba ne ba ko?
Hajiya Maryam.
Gida za ta. Wuce ki.
Ke magana nake miki ba Maryam.
Wuce. Tunda ke baki san arziki ba, wuce.
Tsaya da Dan Allah, wai ke ba ki saurare ba ne, ba ki saurare ba ne saboda Allah.
Na ce ki wuce ke gidan uwarki. Ina sauraron mai gida.
Ya za a yi yarinya kawai bayan an riga an yi sallar magariba a isha ake neman ki kuma ki za ki zuwa ta tafi gida. Ba bari mana sabar tafi mana ma ta.
Ba zan bari ba.
To me dalili?
Na ce ba kai kowa san dalili, ba zan bari ba.
Kamar na kowa san dalili.
Kai kowa san dalili, ba zan bari ba.
Amma Hajiya ni kina ban mamaki wallahi wallahi. To yanzu tafiya ce kenan ko ƙwaya?
Yanzu ka nan gidan ne ba ta kwanan shi yau.
To shikenan. To na ji.
Wuce.
Na ji shikenan. Za Kin ga ungo ke karɓi karɓi ki hau mota.
Wuce na ce mai.
A ba ta mota ba.
Ba za ta hau ta je ƙasa. Ƙasa za ta gida. Ƙasa za ta tafi yanzu. Wuce. Ja kayan ki. Wuce. Wuce.
Hajiya dan
Na ce ja kayan ki wuce. Wuce. Je ki.
Ke saboda Allah ke fa ki ga muke cin yarinya na kuma reniya ce. Ubanta ya rasu. Kuma shi ke naka zaki wulakanta masa mare ne Allah ta'ala cikin dare ta zuwa ta tafi gida a ƙasa kuma. To menene ya aka yi? Ha? Ya ta ce ba. Bari jin rakata.
Mace ne.
Waki ya ce maka da yanzu haka zaki fita saboda Allah haka zaki fita ke kina mata aure haka zaki fita waje.
Makogoron liman.
Ni makogoron liman?
Kware ka.
Shikenan. Ban 500 ɗina.
Ba ni ba da.
Ita ma kin riƙe?
Na riƙe.
Kin kyauta. Na ji na gode. A cikin gida nake riƙa mun wulaƙanci na gode. Shikenan. Wani ba ka ce za a yi daga kawai za a raka yarinya?
Amma yi.
To shikenan. Kin kyauta na gode.
Ne mai gurmi na.
Kebi, kebi duniya. Alherin Allah ya kama biki shagali bire da yau. Bikin Hajiya Siyama yau babban ajanta. To duk wata ƙawata ta arziki yau za ta zo ta gwada al'amarin ta wallahi. Hajiya Nabila ta fara cewa da ko in haɗi yiɗi ma kowa abin da ya baki. Ta baki naira 150,000, ta ce ki haɗa da haƙuri, kin san yadda ake. To kuma Hajiya Ladin Goma. Ita ma ta ce ta baki 100,000, da Allah ki haɗa da wani, kin san abin da ake ciki yanzu. Bayan nan kuma sannan ku da zuwa, muna muku sanin da zuwa, kabo da ku kabo da an zo lahiya. A Hajiya an taho kenan, kabo da kushe da ore oyoyo dan Allah. Ita ma ta ce ta baki naira 250,000. To kuma ga Alhaji Kabiru nan ya zo. Alhaji Kebi, kabo da kai dan Allah, na dafa ka da alheri. Alhaji Kabiru yau za ku ji babban kyauta. Eh, ta zo. Ya zo mata da wata ran tsamemiyar mota.
A coach.
Ai sai ka je ka
Shi zai ya hoto ka zai sai ka je.
Ai,
Pick up.
Waje.
Action.
Sai ka koma kusa da shi nan inda ka fara.
Ga Alhaji Kabiru ya zo. Action.
To jama'a, kuma ga Alhaji Kabiru ya zo. Kebi, na dafa ka da alheri. To jama'a. Hahaye! Alhaji Kabiru, Kebi Master, masu abin haɗi, ya ce ya baki babban mota ta naira miliyan 50. Saboda jin daɗi za mu ɗauko babban mawaƙi, ɗan ƙungiya da ƙwace a sharci Alhaji Sunusi ana sabon unguwa ka. To kun ji. Babban abokin Kebi, babban amini, shi ma ya bada naira 550,000. A babban ƙawa Jamila, ƙawar arziki. Kabo da gidan Allah ta bada naira 350,000. To, ta ce jama'a tana maku godiya, ta gode, ta gode, Allah iban zaman tare. Kuma ta ce za a kira babban mawaƙi, ni ma zan kira shi da kaina, babban mawaƙin na ɗan ƙungiya a dafa a sharci Ali Sinus Ali Sabon Unguwa Katsina. I, cas, ta ce tana so kibi ya to ya rawa, za ta ba shi gida ya ɗaura ga ƙugu a lalace. Idan Ali Sinus Ali Sabon Unguwa Katsina, idan ka shirya sai ka taho a dafa a ralle.
Allah gyara Allah, Allah gyara Allah, in gyara dai Ubangijin bawa, in gyara dai tabara mai iko mai komai. In komi za ka yi ka ce Allah, kayan ka ba su yin ɓaci. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yaro ya baka ce Allah, wa ya hana maka ce Allah. Komi ya dame ka, ka kai kukanka gurin Allah, Allah shi zai maka sakaya da sauri. Kun san duniya rawar 'yan mata ce, in ji Anu mai waƙa, idan ta yi kice ka sha daɗi, in kauta ki mai ka sha wahala. Anusa nusa mai waƙa, na canzo fasalin waƙa, ba komai yasa na yi haka ba don in tuna da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. A sana'anu nan nake waƙa, studio na zamani, a Katsina layout, zani ba ku labari. Bari dai zani fara yin waƙa, in gaida masoyanmu maza.
Teri shaka doka gangar ka anu sano suke waƙa. Musa mai ba su ya zauna, Sufiya ne ya zauna. Kai, wuri ya yi wuri, jinjin marba masa katsinke. Allah wayo Allah, Allah wayo Allah, a nuna tuno da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. Ashe dole ne idan ajali ya zo duniyar gabarta, kulle nafsin za'iqatul maut, duk mai rai dole yake mutuwa. Ku yi haƙuri masoyanmu, ku yi haƙuri masoyanmu, masoya gunsila mai kwanko, mai gwangwani. Waƙar ta'aziyya ce ga mawaƙanmu dole in yi ta. Alhaji Shata Mamman, Allah ji kansa ya shuɗa. Alhaji Sa'adu Bori shi ma Allah rahamshe shi. Nasa Hassan Garba da Sani Sabulu na Kano ma shi ma Allah rahamshe shi. Ali Makaho ya shuɗa, Allah ka rahamshe shi. Na tuno da Alhaji Taya shi ma Allah rahamshe shi. Sani Abusa ya shuɗa, shi ma Allah rahamshe shi. Alhaji Ɗan Kwairo Musa Allah rahamshe shi. Na ramba ɗaya shuɗa, shi ma Allah rahamshe shi. Sauran mawaƙanmu Allah ya ja da kwanansu. Kun ga Shatan zamani Allah ya ja da kwanansa. Maliyar na gode, a fankace ce ma a gaishe ka, su ma 'yan gezuban da na gode, 'yan su gana yaba halinsu. Ibrahim dan komai waƙa Allah ya ja da kwanansa. Maryam Fantimoti na gode, Sangandala a gaishe ta. Mahamudu na gode, mai dawayya a gaishe ka. Sadi Sidi da ranarsa, Adamu Hassan na gudu, kai ma na yaba alheri. Asnanik Nazifi na gode, dan sun kula da ni anu, sun kula da ni anu. Ya Allah ya kyauta ƙarshen mu, mai ji daɗi.
Ai momi, karatu akwai wahala akwai daɗi.
Daɗin shi yayi wahalar shi yawa. In dai har ka tsaya ka kula da abin da aka koya maka. To ai yayi komai riba. Saboda duk abin da ke gani na gidan duniya da abu mai nagarta ai shi ke da inganci.
Wallahi mama, wani malami ne nake shakku saboda baya da kirki.
Ba ki gane abin da ke koya miki ne?
A'a, mom, ina yin karatu fa. Kawai ɗaliban makaranta ne suke kuka da shi.
Ki ci gaba da addu'a. Kuma ni ma zan taya ki da addu'a. Kuma ki kula da abin da ake koya miki.
In Allah ya damu shi ya sa mom nake son ki.
Shikenan. Zan taya ki da addu'a insha Allah. Kuma mahaifinki in ya dawo daga Katsina, zan gaya mishi, shi ma zai taya ki da addu'a.
Wallahi mom, duk lokacin da Abba ya je Katsina, duk bayan sati 2 yana zuwa Katsina. To in ya je yana zuwa makaranta. Yana taimaka min ƙawayena sosai.
Allah.
Ah, yana taimaka musu sosai. Ga maki har so suke zo makarantar nan.
Ai arzikin ki ne suke ci. Da abin da suka ci ai albarkacin ki ne.
Ah, Siyama.
Hello. Shikenan kuma ƴar uwa babu ko waya?
Wallahi ki haƙuri da Allah, abubuwa ne suka yawa. Ina so in kira ki ban kira ba.
To shikenan, ai ni gashi na kira ki ko?
Na ga saƙon kati har na 5,000. Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Allah sarki. Babu komai, yaushe zaki dawo makaranta?
To, ina so in dawo nan da sati 2.
Okay. Da Allah idan kin da ina so ki ziyarce ni.
Insha Allah zan zo da na dawo, dama rashin lokaci ne.
To shikenan, bari in baki ki bacci sai da safe, na gode.
To shikenan, na gode.
Bye bye.
Ta mutu. To wai yanzu
Aziza yar baba. Aziza yar baba. Kin da daga ina?
Dan Liti, na dan je anguwa ne na ce bari in shigo gida nake ta sauri.
Wallahi Aziza, ke kyakkyawan mace ce wacce ko cikin matan Larabawa aka halice ki sai haka.
Dan Liti kenan, kai ne baka gajiya da su.
Babu wata sokana Aziza, gaskiya ce, ke kyakkyawan mace ce.
Wani irin kyau kuma?
Aziza, wallahi ko madubi bai kai ki haske ba.
Dan Liti amintacce na, wai me kake so ne kake ta koɗa ni?
Ba ni buƙatar komi bayan in ganki gabana. Ina kallon kyawun siffofinki masu kwarjini.
Kaga dai yaran gidan nan ba wanda nake jin daɗin fira da shi irin ka. Dan haka zan zo bayan sallar magariba.
Da kaukin kyauta. Ba na jin daɗin hira da kowa in baki ba, kyakkyawa ba kya kwantai.
Shikenan ɗan Liti, na tafi. Sai an jima. To shikenan.
Ƙarfi?
An ka dai baka zuwa kai.
Yaya?
Baka zuwa.
Me haka?
Kai domin je ne na zagaya ta bana gwada mata flowers flowers ne saboda an yi ruwa.
Saboda an yi ruwa? To fulawar kai karsa fulawar? Nace kai karsa fulawar?
Daɗi, ka san ina son ganin fulawa kuma in ji kamshi.
Wuce da ke mutane wuce. Wuce ke mutane wuce. Kaka sha sha sha. Kuma shikenan saboda tsabar wulaƙanci wato ka rasa bar zaka gwada fulawa wato sai Aziza? Kai gidan ku ne nan? Nace kai gidan ku ne nan?
Ba gidan mu amma a haƙuri ba za a sake ba Allah ya.
A rasa duk wanda zai gwada mata fulawa sai kai? Billahi la ilaha illa huwa kiyaye. Wallahi ka kiyaye ni. Kada na ga maka?
Haƙuri Allah jan Allah ba za a sake ba.
To ka saurare ni da kai. Daga yau in na sake jin ko da wasa wai ka wani zagaya wani kana wani gwada wai Aziza fulawa na sai da kai ɓaci. Na taɓa ganin hauka irin wannan, haka ake yi? Kawai shi ke da kuma sai ka zo zaka mutane hauka. Ta ka buɗe min jaddi. Ta ka buɗe min jaddi.
Ba na jakan nan ai da nauyin kashe ki wallahi ƙara nauyin kashe ni. Ai ko dai wallahi.
A ka ba wani ɗaki ne dan Allah wannan shar da aka fuska ta shar da an sha kurkur.
Eh, kuma haske ne na fita ba nan ba. Aka yi tunanin so shi to Allah ya bata abinta.
Wallahi yau uwar ɗaki na sai ina za a haka yau.
Zan je sabon layi ne, zan je in ɗauki wani mai kuɗi ne.
Reza ki ba kawai yan gari har sun saba. To alkawarin Allah ya kwana gidan da za a samu tare za mu tai.
Ah, ku rufa min asiri.
A yau ne rufa asiri.
A yau menene menene?
Dai ne
Abin da dai ne dan nan bai haɗe da mana kiri. A wallahi kowa ma dai ya gani. Uwar mu maganin kukan mu. Allah shi ƙara miki lahiya uwar mu da tsawon kwana.
Reza ki ba kawai yan gari har sun saba.
Wallahi.
Ni ban ga sunana ba.
Kamar ya mutu sunan ki dai ƙara duba.
Abin da zaki tunani shi duba halis ɗin nan.
Wallahi take wallahi na gode.
To me ake nufi ni ban ga sunana ba? Yana nufin na faɗi?
A'a, ke dai ki ƙara duba.
Yarinya, mun gamsu da duk abin da muka yi a cikin wannan wayar taki a matsayin shaida da kuma hujja. Saboda haka nan, mun ɗauki alkawarin hukunta duk wanda muka samu da irin wannan laifin. So an gawai. Insha Allah, za mu ɗauki duk matakin da ya kamata mu ɗauka dangane da wani abu. Saboda yin haka cin zarafin malaman makaranta ne da ita kanta jami'a. Da ki haƙuri. Insha Allah gobe ki tabbata ƙarfe 8 jami'a ofis.
Thank you very much.
Malam Jamilu, mun gaji da keta haddin da ke ma ɗaliban makarantar nan. A da ana kawo ƙararka, amma ba mu ɗauki wani mataki a kanka ba, saboda ba hujja ba dalili. Amma wannan ya isa, mun gamsu da hujjojin da mu samu da kuma shaidu. Saboda haka hukumar makaranta ta sallame ka sakamakon keta haddin ɗalibai da cin zarafi da ke yi. A matsayinka na malami mai koyar da tarbiyya, wanda kuma yin haka laifi ne a dokar ƙasa, saboda haka nan mun sallame ka.
Ni abin da nake
Ba na son jin komai da wajenka. Tashi fita. Ke kuma ki je ki ci gaba da karatunki. Zan bincika in gani idan har kin yi jarabawa zan sa a gyara miki. Allah ya kiyaye.
Allah saka da alheri.
Aziza, gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar da kika kawo. Domin tun ranar da muka haɗu da ke, na so in ƙulla ƙawance da ke saboda jini na ya haɗu da ke.
Yar uwa, ai ni ke da godiya. Irin wannan kulawa haka?
Babu komai. Me zai hana ki tattaro kayanki daga hostel ki dawo nan? Saboda ina ganin idan kika dawo nan za ki fi samun kwanciyar hankali kuma duk abin da kike so za ki samu a nan.
Kai, gaskiya ba zai yiwu ba. Kin ga iyayena makaranta suka turo ni. Ya za in dawo wani wuri?
Ai duk da haka ba wai wani abun ba, ina nufin idan kika dawo nan duk abin da kike so irin ba za ki rasa ba, in karatu kike so ki za ki zauna ki cikin kwanciyar hankali.
To shikenan, zan yi shawara.
A'a, babu wani zancen shawara. Kawai ki tashi mu tafi mota mu je hostel mu kwaso kayayyakin ki. Gida gida.
Da wuri haka?
A'a, tashi.
Aikin banza, aikin wofi. To duk mai za ta tafi. Wallahi duk mai za ta tafi. Ni za a maida sakare? Ha? A maida ni sakare bai wa wallahi. Wallahi duk inda yaran ne yake, wallahi sai na sa jami'an tsaro sun kama shi. Sai na sa an kama shi. Daga shi har dangin su. Ni za a zo a ci a yi macin kashi cikin gida, bai wa wallahi. Kamar ni wallahi bai wa. Ke kuma da ke miƙe na zaki?
Inda ka kori 'yata nan zan tafi.
A to yanzu ya kike ni? A taƙaice wai ya ma kike ni? To wallahi wannan yaro Na rantse da Allah wannan yaron sai an ɗauko mashi 'yan sanda. Zan sa jami'an tsaro sai an kama shi da shi da dangin su duka sai an kama su.
Dakata Alhaji. Wannan magana duk ba na 'yan jami'an tsaro ba ne.
Eh.
Idan ka ce za ka ɗauko jami'an tsaro kamar ka daɓa wa cikin ka wuƙa ne kuma ka tona wa 'yarka asiri.
Yo tona asiri, yo tona asiri, tona asiri har ya wuce a kumsa mata yata cikin gidana.
Ni dai na faɗa maka Alhaji, ka ƙyale shi kawai. In kuma ba za ka haƙura ba, to ni zan bi ta inda.
Wai sai na sai ki ga mai A sai na gani, na gani.
Inda 'yata ta tafi nan zan bi ta Alhaji.
Wato kike daure mata gindi kenan ko? Ashe kike daure mata gindi da ana tara min katti cikin gida. Haka kwaso mu wani abun kunya. A kun samu ɗaya ciki wai kice baiwa wallahi baiwa.
To wallahi Alhaji in dai har ka tsaya kan bakanka.
Eh.
Na sai ka sa an kama wannan yaron. Na rantse da Allah sai na fasa ma kwai. Wanda idan an soya maka shi ma wallahi ba zai ciwu a gare ka ba.
Kwai?
Kwarai kuwa.
Ai wallahi duk kwan duniya ne idan zaki fasa shi wallahi wallahi hankali na bai tashi. A fasa shi, a fasa kwan. Wannan yaro sai an kama shi. Kama shi wallahi sai an kama shi. Da shi har dangin su wallahi sai an kama su.
Kada ka manta Alhaji, alƙawarin Ubangiji baya tashi. Duk abin da ka san ka aikata sai an yi maka shi.
Naji haka ne.
Kada ka manta lokacin da nake budurwa sai da ka bar aka cire min ciki so uku kafin ka aure ni. Shine yanzu dan an yi wa ‘yarka sai ka dinga wata da jijiyoyin wuya?
To na asirin zaki mai kenan?
Kwarai kuwa. Dama na samu labarin ma a wajen aikinka neman matanka ya sa aka kore ka.
To ai Allah ya ce duk wanda ya rufa ma wani asiri Allah zai rufa mai asiri.
Ai kai ba rufa wa kanka asiri ba. Shi yasa bai yiwuwa a rufa maka asiri. Shi yasa ka sake shi ya tafi yasa.
Ai da ba kama shi ba.
Allah gyara Allah, Allah gyara Allah. In gyara dai Ubangijin bawa, in gyara dai tabara mai iko mai komai. In komi za ka yi ka ce Allah, kayan ka ba su yin ɓaci. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yaro wa ya baka ce Allah, wa ya hana maka ce Allah. Komi ya dame ka, ka kai kukanka gurin Allah, Allah shi zai maka sakayya da sauri. Kun san duniya rawar 'yan mata ce in ji Ado mai waƙa, idan ta yi kice ka sha daɗi, in kauta ki mai ka sha wahala. A nusa nusa mai waƙa, na canzo fasalin waƙa, ba komai yasa na yi haka ba don in tuna da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. A sana'anu nan nake waƙa studio na zamani, a Katsina layout zani ba ku labari.